Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya haifi 'ya'ya mata guda uku, ya ciyar da su, sannan kuma ya tarbiyyantar da su, to aljanna ta wajabta a gare shi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ko da guda biyu ne? Sai manzon Allah ya ce, tabbas ko da guda biyu ne. Sai sahabbai suka ƙara cewa, ya Rasulallah, ko da guda ɗaya ne? Sai ya ce, eh, ko da guda ɗaya ne. Idan muka yi duba, za mu ga cewa wannan hadisi yana nuna mana cewa in har mutum ya haifi 'ya mace, ya ilmantar da ita, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, sannan kuma ya bata tarbiyya, to aljanna ta wajabta a gare shi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.